Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. To kamar inda aka sani, ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kullum in za mu fara karatu sai na ce muna gode wa Allah subhanahu wata'ala. Saboda me? Saboda ya mana kyauta, ya mana baiwa. Allahu ya girmama wannan al'umma, al'umma Annabi Muhammad, da ya ɗauki manzan Allah ya bamu. Mu shine annabinmu, mu ne al'ummarsa. Ka san ba abin da ya fi wannan daɗi. To iya nan kawai sai ka gode wa Allah. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ana yawan faɗa, ya ce da Annabi Muhammadu, wa amma bi ni'mati rabbika hadith. Ya Annabi Muhammad, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya maka.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Kamar inda aka sani, shi Annabi alaihi salatu wassalam, duk abin da Allah ya masa na girmamawa, na baiwa, na wane ne, shiru ke da bakinsa. Sai Allah ya ce faɗi, ni ma da na baka girman faɗa nake. Shi kuma Annabi jin nauyi yake. An gane? To mu kuma ba wata kyauta da Allah ya mana, ba wata baiwa da Allah ya mana fiye da ya bamu manzan Allah. Domin me? Annabi shine komai a taskar la ilaha illallah. Sai aka ce mu ne al'umma, saboda shi ma Allah ya ce mana kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Haka Qur'ani ya gaya mana. Kaga saboda aka gaya mana saboda Annabi. Mu ba mutane bane, amma sai aka ce kuntum khairu ummati, ku fiyayyen al'ummai ne, ukhrijat lin-nas, da muka fitar da ku daban kuke a mutanen ma ku daban kuke. Ka san dalili? Annabin ma namu daban yake. To kaga ma sai aka rarraba mu. Annabawan baya al'ummansu sun riga mu yin aiki, sun riga mu yin sallah, sun riga mu yin azumi, amma sai mun riga su ga aljanna. Alfarma wa alfarma Annabi. Kaga dole mu gode wa Allah yi mana kyauta. Kuma Annabi ya ce an tuhaddisu bi ni'matillah shukran, zantar da ni'imar da Allah ya maka gode wa Allah ne, wa tarkuha kufrun, kin zantar da wannan ni'imar kamar ka bujiro ni'imar da Allah ya maka ne. To Allah ya mana ni'ima ya bamu Annabi, ai dole mu taiba godiya. Wannan abin da yasa muke yawan faɗa dan mu gode wa Allah ne. Ba wani wanda ya isa ya faɗa Annabi yanda ya kamata a faɗa Annabi, sai dai ka kwaikwaya. An gane? To ai ba wannan isan Annabi sai Allah. Shi ya yi shi, bawansa ne, i ba shi girman da igagari mala'iku su gano, ya gagari manzannin mala'iku na kusa da Allah su gano darajar Annabi, ya gagari annabawan Allah 120,000 da 20,000 da dubu su gano ya Annabi ke ya sun gajiya. Manzanni 312 bar da shi manzan Allah. Annabi ya fi ƙarfin su gano tsantsagoran yaya miƙidarihi wa miƙidari azimi yake a wajen Allah. Ya ce ba ne san Annabi sai Allah. Ya kyala karatun iyana. An gane? To wannan ce ta sa duk su za mu fara karatu sai mu gode wa Allah. To Allah mun gode maka. Yanzu inda muka kwana shine kamar inda aka sani an taho daga Banu Zuhurata. Da Sayyidi Abdullahi ya je zance da mutum 5,000. La ilaha illallah. Zance fa kawai mutum 5,000 aka ɗiba. Ka san ko yaya? Wannan ango mai girma ne. Wannan ango mai daraja ne. Wannan ango mai albarka ne. An gane? A ‘yan uwansa gaba ɗaya aka dawo. Wahabi ya ba da dama cewar Abdulmutallif ya ɗauki ragamar ɗaurin auren, ya sa ranar da watan da za a yi, da lokacin da za a yi, da inda ma za a yi.
Yarsa ce amma ya ce ai kun fi mu daraja, kun fi mu albarka, domin mai hasken gashi a gidanku.
Gaske. Gaske.
An gane?
Na.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Abdulmutallib itara ‘ya'yansa ya ce to Abdullahi zo mana, izo mai ɗauke da sirrin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce Abdullahi to ya za a yi? Sai ya ce baba ai duyan da kai haka za a yi.
Sai kuwa.
Sai ya ce kai ina Hamza? Ya ce gani zo. Ina Mugiratu? Gani zo. Ina Hujulu?
Na.
Zo. Ina Haris? Zo. Ina Abbas? Zo. Ina Abu Ɗalibi? Zo. An gane? Ina Abu Lahabin na cikin tabbat yadan nan?
Allah ya ƙara lafiya. Amin.
Shi ma wan baban annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa dole ka zauna da annabi lafiya.
Sallallahu alaihi
Duk alaƙar ka da Allah in ka saki annabi ko sai Allah ya kore ka.
Kowaye.
Ƙarshe ma tsine ma Allah zai.
Kowaye.
Yan shi wancan me yasa Allah ya tsine masa?
Gaskiya ne.
Taɓa annabi da yayi.
Gaske.
Annabi karimi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ɗauki ‘ya'yansa biyu fa ya bai ‘ya'yan Abu Lahabin. Ka ji wannan karatun ba da Utuba da Utaiba.
Na'am. Na'am.
Ya ce Amina ga yara sun amma haɗa gida. Aka haɗa. Ƙarshe ya rinka taka annabi shi Abu Lahabin.
Subhanallah.
Ka san Allah zai ƙyale shi?
Na.
Allah fatattaka iko da ya tsine masa albarka.
La ilaha illallah.
Wai sai ya zo ya ce to tunda Allah ka ya tsine min.
Na'am.
Duk ga masu ma abu nan shi bai gani ba sai ni.
La ilaha illallah.
To kai ai shi annabi duk alaƙar ka da shi kar ka sake ka soki takalminsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba.
Na.
A zamanin annabi ba wani kafiri da Ƙur'ani ya kama sunansa ƙarara sai shi Abu Lahabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tabbat yada abi lahabi wa tabba ma agana anhu maluhu sai salanaran wa imra'atuhu fi jidiha.
Ma kasab. Zadala. Hammalatul Hablum min Masad.
Haka fa Allah ya ce.
Allah ya ƙara lafiya.
Isuffata ta isuffata Abu Lahabin isuffata matar tasa uwar wa'ancan yaran. Allah ya taka dai ya tsine musu ya ce da dukiyarsu ma da 'ya'yan ba abin da za su yi.
Ya billah.
Shi sa da dukiyarka da 'ya'yanka in dai baka riƙe annabi to a gun Allah kun zama shara.
Sai.
An gane?
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin.
Za mu zo yaƙin Badar.
Na'am.
Za ka ji yadda aka yi da Abu Lahabin ɗin.
Allah ya ida nufi.
Shi sa kake ganin kaga dai abubuwa na bajinta amma sai zama na shirme.
Na'am.
Ai dan ka so annabi shekara 1000 rana ɗaya in ka taɓa annabi to Allah wancan abun baje shi zai.
Sallallahu alaihi Subhanallah. La ilaha illallah.
Shedan shekara 30,000 yana durƙushe gaban Allah ne masa sujada.
La ilaha illallah.
Ran da Allah ce kaza ya ce sai Allah ce to ga mun kore ka.
Subhanallah.
Dama ibada ba mai amfani da ita ba.
Na'am.
Kanka kaiwa. Allah ya kore irushe ibadas.
Subhanallah.
Shekara 30,000 fa tun ba Adam.
La ilaha illallah.
Yayi a gaban Allah goshinsa yana sujada. Amma ran da ya taka Allah sai Allah ya ce mun tsine ma albarka kuma na kore ka ba kai ba ni ba ni ba kai.
Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
Akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu.
To shi Allah alhamdulillahi duk ibadar da zaka bai ya ce shi ba karuwa yake ba ko ka bi shi kanka kakewa.
Alhamdulillah.
Haka ice wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi inna Allah la ghaniyun anil alamin.
Na'am.
Haka Qur'ani ya gaya mana.
Sai.
Ice in kai ƙoƙari kanka kaiwa. Allah ya ce inna Allah la ghaniyun. Allah ce ni mawadaci ne anil alamina gabarin mala'iku gabarin annabawa gabarin kowa da kowa su ne alamina.
Na'am.
Duk wannan ma abu alamina ce.
Na'am Shehu.
Duk abin da ka ji an faɗe shi alamina sunansa.
Na'am.
Wannan ba alamina ba ɗaya ne ta shine alƙur'ani.
Gaske.
Shi ƙur'ani ba bawan Allah ba ne.
Na'am.
Ka san na taɓa gaya muku.
Allah ya ƙara lafiya.
Ai ka san wani abu ne nake faɗarsa.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ƙur'ani shi ba bawan Allah ba ne.
Allah ya taya ka bincike.
Shi ko ba Allah ba ne.
Sosai.
Shi ƙur'anin.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Amma ya fito daga sarki Allahu.
Na'am.
Shi sa tun da ya fito daga Allah me ya zama? Ya zama Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka yi jinkirin faɗa? Ai ka faɗi karatu Allah gafarta mala.
Allah ya taya ma.
Eh, Allah ya samu dace.
Amin.
Za mu zo babin Alƙur'ani.
Na'am.
Za ka ji yanda Alƙur'ani yake.
Allah ya ida nufi.
In ka nema wani gani gani dawo ka rungume Ƙur'ani.
Allah ya ƙara lafiya sosai kuwa.
In baka san Allah ba Ƙur'ani shine Allahu.
La ilaha illallah.
Zan zo zan yi bayaninsa za ka ji.
Allah ya ida nufi.
Eh yawwa Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ya tara wa'annan ‘ya'ya nasa gaba ɗaya ya ce da su to Wahabi ya girmama mu ya sake girmama mu. Ƙarshe ya ce ma ranar ɗaurin auren mu sa watan mu ware.
Inda za a ɗaura auren ma mu sa, lokacin ma mu za mu sa shi.
La ilaha illallah.
Ya girmama mu, amma da ni ina ganin ko mu je mu daɗa ba shawara.
Sosai.
Abu Ɗalib ce, baba, tunda ya baka dama, kuma na ga damar da gaske baka ita.
La ilaha.
Ya ce kafi su.
La ilaha illallah.
Gidanku ya fi nasu, darajarku ta fi tasu, albarkarku ta fi tasu, girmanku ya fi nasu.
Na. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Saboda mai ga mai girman a gidan. Wani gida ne fi wannan gidan?
Ya Allah. Babu.
Babu shi. Ga sai dai Abdullahi.
Babu shi.
Allah gafarta malam. To ka ji ba? To ƙarshen mu'amala Abdulmutallib ya tara mutanen Makka gabas da yamma, kudu da arewa, jama'a ta cika, aka gayyaci Yahudawa da Nasara, Larabawan birni da na ƙauye.
Na. Na.
Makka ta cika tab a watan Rajab,
Na.
kuma ranar Litinin,
Na.
kuma da safe, kuma a Ka'aba.
Allah ya ƙara lafiya. Na.
Ai kaga daɗin ba ƙarami ba ne.
Sosai kuwa.
To iyayen manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sau da haka akwai mala'iku da na faɗa 70,000 wanda Allah ce su sauko su zo maka su tsaya, kan kuma su je ko ina.
La ilaha illallah.
Sai ran da aka ɗaura auren Abdullahi da sai da Amina.
Gaske.
Ka san ko yaya? Mala'ika 70,000, Allah gafarta malam.
La ilaha illallah.
Ka san ko ai ba kaɗan ba ne.
Ya kai sosai kuwa.
Jama'a da ta cika ta cika ta cika a ɗaurin auren sai dai Abdullahi sai da Amina. Sai wa'annan mala'iku, sai ga Jibril ya zo. Ya ce ko za ku zama hatifai. Ku yi kira gabas, yamma, kudu, arewa.
Na.
Allah ce za a ɗaura wani aure da ba taɓa irinsa ba a duniya.
Na.
Ɗau auren iyayen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An taɓa ɗaurin aure irin wannan?
Na.
Gwal da gwal, dinariya da dinariya, diamond da diamond, jauhari da jauhari, lu'ulu'i da lu'ulu'i.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, iyayen manzon Allah kenan.
Sallallahu
Iyayen da ba taɓa ganin iyaye a cikin duniya ba, wata mace ba ta taɓa tsuguna a duniya tun daga Adam har izuwa wannan lokacin ta tsuguna ta haifi ɗa irin annabi, ko akwai?
Babu.
Ai na sha faɗa na ce inda ita a gan ita uwar a ce da ni ta wance ce.
Babu. Allah ya ƙara lafiya. Babu.
Ba wani uba da zai nuna ɗansa ice gashi, ice manzan Allah ne ɗana.
Babu. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Kai kuma a cewa ɗanka, kai wa za ka ce?
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
To wa'annan iyayen guda biyu an gama.
Na'am.
Kuma na gaya muku, wallahi wa'annan iyayen guda biyu dole a girmama su.
Na'am. Dole.
Allah da kansa ya girmama su. Dole a girmama su.
Dole.
Mala'iku sun girmama su.
Dole.
Dole a girmama su.
Na'am.
Annaba sun girmama su.
Na'am.
Dole a girmama su.
Na'am Shehu.
Dabbobi sun girmama su. Dole a girmama su.
Gaske.
Bishiyoyi sun girmama su.
Na'am.
Dole ka girmama su. Duwatsu ki girmama su.
La ilaha.
A girmama su. Dabbobin gida da na daji sun girmama su.
La Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ka ga uwar da za ta taho hanya dutse ya tsage i kalle ta yi mata salati in ba mahaifiyar Annabi Muhammad ba.
Babu sallallahu alaihi wasallam.
A gayan wani namiji da ya haifi ɗa da zai taho dutse ya tsage ko bishiya ta kalla ta yi masa salati in ba mahaifin Annabi Muhammad ba.
Babu. Sallallahu alaihi wasallam.
To wa'annan gwalagwalan iyayen ba dole a riƙe su ba.
Dole. La ilaha.
Dole a riƙe su malam.
Sosai kuwa.
Dole kanwan naki.
Dole Allah ya ƙara lafiya.
Sun yi abin da sai an faɗe su.
Wallahi.
Sun yi ɗan da kowa sai ya dafa shi.
Sosai kuwa.
Duk wanda bai dafa manzan Allah ba, ya shiga uku a duniya, ya shiga uku a lahira.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga Kowaye.
Ya yi asara a duniya, ya yi asara a lahira.
Kowaye shi.
Ya lalace a duniya, ya lalace a lahira.
Ƙara lafiya.
An gane?
Sai.
Kuma makomarsa wuta.
Subhanallah. Ya billah.
Ka san na sha faɗa, duk abin da za ka yi Allah zai ma afuwa, amma kaka taɓa annabi.
Sallallahu
In za ka taɓa annabi ko, to na rantsi da Allah ɓata da za ku yi da Allah ba ta da gyara.
Sai kuwa.
Ba ta da gyara.
Gaske.
Amma duk saɓan da za ka yi Allah, duk taka doka Allah da za ka yi, ƙofa haka take abu da zai ma afuwa, amma kar ka taɓa ma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ji da wannan annabin.
Sai.
Shi kansa Allah yana takama da annabi.
Zan Muhammad.
Shi kansa Allah yana alfahari da annabi.
Gaske.
To wanda Allah yake takama da shi, yake jiji da shi, yake alfahari da shi, to kai wannan annabin, Allah gafarta malam, in baka riƙe shi ba za ka riƙe.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya. Wane wane mutum? Babu.
An gane? To wa'annan iyaye kamar inda na gaya muku a watan Rajab, kuma a ranar Litinin, sai da aka ɗaura rumfa Mai sunan rumfa 41.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Aka kewaye garin da ita. Sarhanatu babar Binta, Binta babar Abdullahi kafin Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce dama akwai kayan cikui da aka siyo, akwai kayan dabino, akwai kayan inibi. Ta ce kuma akwai raƙumai, kamata a yi walima. Ina Binta, Binta babu Abdullahi? Ta ce gani. Ta ce ya kamata a yi walima.
La ilaha
Me za mu ci da kayan? Ga ranar murna ta zo. Yadda ce an gane ai.
Ka.
Ta ce da Amuru baban Bintan kenan.
Na'am.
Ce ai abin da ya kamata a yanka raguna, a yanka shanu, a yanka raƙumai, a ci da kowa.
Hayya.
Ta ce ba ma mutanen Maka da wajen Maka ba, dabbobin da suke Maka ma su san an yi wannan ɗaurin auren. Na rantse da Allah da aka yi abun kan duwatsun daji aka je aka rinka ajiye cinyoyin raƙumai.
La ilaha illallah.
Dabbobin daji suna ci. Algafa ta mana. Arziki ba nan ake arzikin ba, ba nan ake arziki mana.
Arzikin da babu kamar Na'am.
To kaji aka cika, aka cika. Jibrilu ya ce da wa'ancan mala'iku, Allah ya ce ku canja kama, ku yi tashakkuli, ku yi tasarrufi ala nafsikum, ku canja kaya, ku fita daga cikin fuka-fukanku, ku yi shigar Larabawa.
To. Ana La La ilaha illallah.
Wasu Allah ya ce su koma Yahudawa, wasu koma Nasara.
Na'am.
Ai yare ne.
Na'am.
Annabi Musa bai Yahude ba ne?
Na'am shi.
Annabi Isa ba Nasare ba ne? To ai yare ne.
Na'am shi. Na'am.
Kai ba Bahaushe ba ne?
Na'am.
Eh, ai yare ne.
Na'am.
Allah ya ce dan me? Dan a duniya ta san an yi ɗaurin auren.
Allah.
Jibrilu kai shela a buɗe sama ta ɗaya, ka buɗe ta, mala'iku suna kallo. Sama ta biyu Allah ya ce ku kallata. Sama ta uku ku kallata. Sama ta huɗu mala'iku ku kallata. Sama ta biyar ku kallata. Sama ta shida ku kallata. Sama ta bakwai ku kallata. Ina wanda suke alkursiyu ku kallata. Sidratul muntaha mala'iku ku kallata. Allah ya ce ku buɗe aljanna.
Ya annabi Muhammad.
Aka rinka yayyafo turaren ambar da almiski.
La ilaha illallah.
Duk wanda ya je ɗaurin auren iyayen Annabi Muhammadu sai da ya kwana 40 ya wanke rigar da ya fito, sai a ce yanzu ka shafa turaren.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Da Allah ji.
Kamshi kamshi.
Mala'iku suka kallato. Tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, buwaya na gare ka, isa na gare ka, tashin alkiyama ne. Allah ce ba alkiyama ba ce.
Ke.
Wanne fa alkiyaman ne zai sauka a duniya shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Isa Allah ya ce kowa isan an yi ɗaurin auren, san ta sani, duniya ta sani. Ba za a ɗaurin aure Allah ya kula. In bar da wannan,
Sosai kuwa. Allah ya ƙara lafiya.
in bar da wannan annabi, to wa ka taɓa ji?
Babu.
Na gaya muku ba alfahari nake ba.
Na'am shi.
Na karanta annabawan nan.
Allah ya ƙara lafiya.
Duk na ga ɗaurin auren iyayensu.
Sosai kuwa. Allah ya ƙara lafiya.
Ka gane? Wallahi azim ban taɓa ganin ɗaurin auren da aka yi irin na Sayyidi Abdullahi ba.
Babu.
Na gan su ɗaya bayan ɗaya.
La ilaha illallah.
Annabawan nan na Ƙur'ani 25.
Na'am.
Na gan su, ma'ana na gan su a rubuce.
Na'am. Na'am shi.
Na san su a rubuce.
Na'am shi.
Kuma na karanta tarihinsu a rubuce. Kuma na san kowane annabi, na san babarsa.
Na'am.
Na san babansa. Na san littafin da aka bashi.
Na'am.
Na san garin da aka haife shi.
Allah ya taya ka bincike.
Na san gun da aka aiko shi.
Gaske.
Na san da kafirin da suka fafata.
Allah ya ƙara lafiya.
Na san 'ya'yansa, na san matansa.
La ilaha illallah.
Ka gane? Amma ban taɓa ganin wani wanda Allah ike mata goma shi ike bibiyarsa ba kamar sirrin gidansa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kawai bai ishe mu ba.
Ya isa.
A ce mu ne al'umma Annabi.
Sosai kuwa.
Ai wannan ya ishe mu.
Alhamdulillah.
Kisa kullum mu abin da muke cewa, kullum abin da muke cewa, Allah ka bar mu da Annabi.
Amin.
Allah ƙara cusa mana ƙaunar Annabi.
Amin.
To Maka ta ɗau harami.
Allah ya ji kan yaya. Amin.
Banu Zuhurata sai ga su da rundunar su kuma sun taho.
To.
Gidansu Amina kenan.
Na'am.
Wahab ya ɗauko jama'a su ma can fa suka yi wo ɗango.
Hayya.
Dama in ka karanta tarihi ma suna da nasaba da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ɗauko tawagan nan aka taho da ita.
Na'am.
Suka zo aƙalla sun zo sun kai su 10,000. Amma billahi sai zai zama kamar wake a cikin shinkafa.
La ilaha illallah.
Suka saje.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai sun zo sun tadda mala'iku 70,000 wasa ne.
Na'am.
Da ma duka suka fito ɗin ya kake jin za a yi?
Subhanallah.
Ɗaurin auren zai wuta daɗi.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
To Allah ya ce wasu su shiga Yahuda su zo wajen.
Wasu shigan nasara, wasu larabawan birni, wasu larabawan ƙauye, su zo su cika gun. Aka zo aka yanka raƙumai, aka yanka shanu, aka yanka raguna, algafa ta mala, aka zo aka yi walima. Dama mutanen Makka sun yi walima, sai a je can sai a ɗauko irin abin na gasa balangu
La
Na'am.
ƙato, sai a bankare raƙumi a gasa shi, romo yana ɗisa, ga gishiri ga yaji.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
ilaha.
Eh, sai dai fa ka zo ka datsa, ka
Kai.
Ya ke kai.
datsa ka koma gu ɗaya ka ci, ga dabino ka sha, ga zamzam ka sha,
Allahu akbar.
Wani sa ne.
ga inibi busasshe ka ci,
Allahu akbar.
ga gidan arziki, ka ci arziki ka ba arziki a nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai kuwa.
Inda ya ƙara lafiya.
To yanzu wannan da suka yi ba murna ba ce?
La ilaha illallah. Na'am. Wallahi tallahi.
To me laifinmu don mun yi murna da annabi?
Wallahi tallahi.
Eh, Allah ne fa ike wannan hidimas, kuma ba wannan ya sai sara mala'iku in ba Allahu ba.
Na'am. Sosai.
To Maka ta ɗau harami, cika ta kai cika. To sannan fa aka zo aka ce a ba da walima, aka yi ta yi, aka rasa ma su waye ma zai raban.
La ilaha illallah.
To kowa yake da wanda aka gayyato da su masu auren, kowa rabo yake.
La ilaha
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Mala'iku kuma fesa turare suke na ambar da almiski, suna faffesa shi, ko fa ba ɗan tsarta ba, ɗan feshi turaren
Allah.
Ya ƙara lafiya.
La
suna fesa shi ko ina. In suka fesa na in yanan ya tunkare da ƙarshe, ka san su fesa da suke ba zuwa su yi ma ka wasu fesa ma ba, a'a.
Na'am.
In suka fesa shi daga nan, ai ina jin sai kewaye Kano.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ai mala'iku ne.
Na'am.
Akwai mala'ikan da in zai sauka a duniya wallahi babu da zai sauka.
La ilaha illallah.
To haka to ko Jibrilu fiffike 600 Allah ya masa,
Na'am. Ƙara lafiya.
Na'am.
kowane ɗaya ninka duniya bakwai.
La ilaha illallah.
Wallahi kuma ya baya fiffike 6,000, kowane ɗaya ninka duniya 70.
Manya.
La ilaha illallah.
Amma gashi a Maka sai ya shigo ta nan ƙofas.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To haka tsarin mala'iku suke. Sai Allah ya ga dama ya ce su yi zuhuri a surarsu ta haƙiƙa, sannan su ma mala'ika sai ya zo ma a siffar ƙarami, ku gaisa da shi ya tafiyarsa. Haka Allah ya tsara su ne. Shi sa ka jina cewa kullum in baka san tauhidi ya tsari ba, to ka wahala.
Na'am Shehu.
Shi sa sai kai ta kafurta mutane, kana ta tsine mutane.
Bawa masu guri. Allah ƙara lafiya.
To shi kuma tsarin Allah ba haka yake ba.
Na'am Shehu.
Na taɓa gaya muku, Allah ne ce da annabi Muhammad da suka gana yake cewa da annabi, ya habibi, menene amfanin in ƙirƙiro bawa na kuma in ƙona shi?
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Gaskiya.
Yace ni bana zalunci.
Allahu akbar.
Kawai Allah ya lice kai saka ka a wuta. Ka ji ba?
Wallahi.
In kaga ka shiga wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wa inna ilaihi raji'un. La ilaha.
An samu saɓani da annabi, inda na gaya muku.
Gaskiya ne.
Na'am Shehu.
Ƙara lafiya.
Amma wallahi duk abin da za ka yi wa Allah zai ma afuwa.
Sai kuwa. Gaskiya ne.
Amma kaga taɓa annabi,
Ya zubillah.
Subhanallah.
iyayen annabi, ‘ya'yan annabi, jikokin annabi, matan annabi, sabon annabi, manyan bayan Allah, ba ruwanka da su.
Ya zubillah. Kai. Ya zubillah. Ya zubillah. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
In kana so gama duniya lafiya, kame harshenka.
Na'am.
Sosai.
Me wani abu za a baka za ka taɓa wa'annan?
Kai.
To duk wanda za ka ji ya taɓa su akan duniya ne.
Na'am Shehu.
Shikenan, kar ka daɗa ɗaya bare biyu. Akan duniya ne.
Sosai.
Ka zo ka gama abubuwan da za ka yi, ka je Allah ce khuzuhu fa gulluhu summa jahima sallu.
Subhanallah.
Allah ce ku damƙar.
Kai.
Ba Qur'ani ne ya faɗa ba?
Sosai.
Qur'ani ya gaya mana khuzuhu, ku kama shi, fa gulluhu, ku ɗaure shi, summa jahima sallu, ku samu shi a jahima.
Subhanallah.
Ya
Bismillah.
Wa zai ce Allah ya haka? Ko akwai?
Babu. Babu.
Kai ma ta kanka kake.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane ai. To maimakon a ce ka shiga farfajiya ta rahama, kuma a ce ka shiga farfajiya azaba, ai ta ɓaci.
Ya zubillah.
To aka zo a gama walima.
Na'am.
Abdul Muttalib, kakan manzon Allah, ya dutsen Abaka Baisin, ya ku mutanen Makka na gabas, mutanen Makka na yamma, mutanen Makka na kudu, mutanen Makka na arewa, manya-manyan baƙi da muka yi daga Nasara, manyan baƙi na Yahudawa, da manya-manyan baƙin da ba sai na faɗe su ban ji Abdul Muttalib.
Na'am. Sallallahu alaihi
Na'am.
Kun zo taya mu murna, muna godiya Ubangijin Ka'aba ya mana baiwa, Ya ɗaukaka mu, ya haskaka mu, ya faranta mana, ya ba mu ɗan da kowa da bubunsa yake yi.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani yaro ne? Sai dai Abdullahi ɗan Abdulmutallib, kowa rububinsa yake yi.
La ilaha La
Wannan farkon huɗu ba Abdulmutallib kenan.
La ilaha illallah.
Shi yasa ka ji na ce masu gidan su manzo Allah sahihai ne, ba a samu kafiri a cikinsu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske. Babu.
Wannan i zama kafiri sai da i girma Abu Lahabi, shi ma kuma akan abun duniya ne ifan ɗare ya fita
Ya billah.
Na'am Shehu.
daga cikin gida da ya fita, ko Allah ya ƙyale shi.
Gaskiya ne.
Allah ba zai ƙyale shi ba.
Dole.
Ka taɓa annabi Allah ya ƙyale ka, to waye kai?
Zai yi wa.
An yi mala'ika ka shedi, in ka saba wannan zan shafe ka daga mala'iku, bare kai farar hula.
La ilaha Sai kuwa.
A to ba shi mala'ika annabi ne ai, manzo ne shi ma.
Allah ya ƙara lafiya.
An makashe an ce akan wannan in ka saba ma Allah ce shafe ka zan daga cikin mala'iku, in ɗauki wani in ba shi aikin da na baka,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
ka kiyaye min shi. Duk mala'ikun Allah kaskasan annabi, shi za su ke taka tsantsan da annabi.
Na. Na.
An gane ai. To bare kai da ba kowan kowa ba, ta inda ka zama kowan ma ake jin ka dama gidan annabi ka dan shigo.
Allah ya ƙara lafiya. Sai kuwa. Gaske. Gaskiya ne.
To kuma ka fita ba za a ƙyale ka ba, ya watsar da kai a rabu da kai.
Dole.
Abdulmutallib ya ce ya ku mutanen Banu Zuhurata, muna neman Wahabi. An gane ai.
Na'am.
Sai ga Wahabi ya fito shi da danginsa suka zo. Zai faɗi, Abdulmutallib ya ce a miƙe tsaye.
Allahu akbar.
Ai ka girmama mu, yakka fa ka ɗauka Aminatu, kowa ina son ta, kana ka ce ka ba mu. Ice akai mana, mu mun rasa ma da me za mu saka maka.
Allahu akbar.
Wahabi, ga Ka'aba, ga Abdullahi, ga dangi, ga ka ga danginka, muna so ka tashi kai huɗu ba, mu kuma mu karɓa.
Na'am.
Ya ku mutanen Makka, in ji Wahabi kenan.
Na'am.
Ya ku mutanen Makka na gabas, ya ku mutanen Makka na kudu na arewa, da baƙi da kuka zo, ku sani mun zo gidan masu Ka'aba,
Gaske.
La ilaha
mun zo gidan masu Zamzam, mun zo gidan masu Maƙama Ibrahim, mun zo gidan masu Safa da Marwa, mun zo gidan masu dutsen Abaka Baisin,
Gaske. Gaske. Gaske.
Gaske.
mun zo gidan masu dutsen Sabiru, mun zo gidan masu dutsen Safa, ba ni sunansa, Sauru, dutsen Sauru.
Ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Mun zo gidan wanda duk duniya kaf ta taru akan tana son ɗansu saboda albarkar da aka bashi.
La ilaha illallah.
Amma gashi albarka ta da kaina, ni kuma ta da kan ‘yata ita ce Amina.
Allahu akbar.
Abdulmutallib, ai ba zan yi nema ba, ba zan yi huɗu ba, ku ne jagororin mu ai, masu wanda suka tara wannan matsayin duk duniya ba mai asalin gidanku.
Babu. Gaskiya ne.
Mu ma saboda ku asalinku ya same mu. Ka ji fa.
La ilaha illallah.
Abdulmutallib ai huɗu ba.
Matsayi.
Ya miƙe. Ya ku mutanen Zuhurata, manyanku da yaranku, kun karrama mu, kun girmama mu, kuna da saukar baƙi mai kyau, ga ku da dabinai, kuna da kanwa, mun gode da wannan abu da kuka yi mana.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai su da haka za su fata su.
Ƙara lafiya.
Su kuwa ba da nasu ake sifata ba, su ma abin da suke da shi kenan, da shi za su fata su ai, ba haka ba ne?
Allah ya ƙara lafiya. Sosai kuwa.
Saboda haka yakku mun ji, mun yarda, ɗanmu yana buƙatar ya aure ta.
Na'am.
Me kuke so mu bayar da sadaki? Kar ku ji nauyi, duk abin da kuka ce ba ta yi za mu biya wannan kuɗin.
La ilaha illallah.
Kai.
Ya koma go ɗaya tsaya.
Gida abun su. La ilaha illallah.
Sai dai Abdullahi
Na'am.
Yalla.
yana rumfa wacce rumfas, a zaune an kewaye shi, ga mala'iku gaba da baya.
Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Aba malam, iyayen manzan Allah ƙaramin girma ne da su, ƙaramar daraja ce da su.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Na. Na.
Kana zaune mala'ika yi ne ma fadanci baka sani ba ma.
La ilaha illallah.
Algaba ta malam, to wa'annan iyayen ina san sisa na ce ko ba ku san iyayen annabi ba, mu da muka san su ku ƙyale mu, ƙyale mu mu faɗa iyayen annabi.
Gaske. Na ƙara lafiya. Masu kuɗi su faɗa.
Eh, ka gani, na rantsa da Allah mala'iku ne a kusa da Abdullahi gaba da baya.
Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha
Dan wa aka bashi mala'iku?
Na Muhammad.
Ba dan manzon Allah ba ne?
Annabi Muhammad.
To duk abin da aka ce Allah ya maka dan annabi an gama.
Gaske kana ta ƙare.
Ka ji ba? Wahab ya tashi, ya ku mutanen Makka, duk abin da kuka yanke a nan kuke ba da sadakinku, ku be mu, ba wani abu da za mu ce muku.
La ilaha illallah. Gaske.
Abdulmutallib itashi, ya ku mutanen Banu Zuhurata, Al'adarku da al'adarmu tana da bambanci, kar ku ji nauyi, aure ne ya haɗa mu da ku, ku faɗi me kuke so a baku.
La ilaha illallah.
Kai.
Ka ji girman.
Ka ji ba? Ka san haka ake yi.
La ilaha illallah.
Ya zauna, Wahabi ya tashi. Ya ku mutanen Ka'aba masu Zamzam, ya ku gidan Hashim,
Na.
La
gidan Abdulmanafi, gidan Nizari, gidan Kusayi.
No.
ilaha.
Manya ne, kowa ya san wa'annan a duniya ta wannan zamanin.
Gaske.
No.
Kun ce al'adarmu da taku akwai bambanci, gaskiya ne. To in har ba za ku faɗa ba, wannan ‘yata mu Amina mun ba ku kyauta.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Sai di Abdullahi yana rumfa sai ya miƙe tsaye. Ya ce baba,
La ilaha illallah.
La ilaha
ya kira baban Abdulmutallib.
La ilaha illallah. Girman girma.
Ya zo, ya ce Abdullahi ya aka yi?
La ilaha illallah.
Ya ce baba ai, ina ganin kawai ka faɗa.
Allah ya lafiya.
Ka faɗa abin da kaga za ka faɗa kawai ka faɗa.
Kai.
Ce to Abdullahi me za a ba su? Ya ce ai baba tun da kana nan ban da magana.
Kai.
Ka ji girman.
Tun da kan ai gidansu manzo Allah takarimai ne ai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaske.
Suna girman manya ne, ƴaƴan manya.
Gaskiya ne.
Masu biyayya ƴaƴan masu biyayya.
La ilaha illallah.
Gaske.
Su biyayya suka sani ai, ita suka gada ai.
Sosai kuwa.
Wanda kaga ba biyayya a gidansu ai ya fanɗare ne.
Gaske.
Ko ba haka ba ne?
Wallahi.
Ƙarshen ba'amala sai ya ce to Abbas ya ce zo, ina Hamza yake ce ka zo. Me za a ba su? Wannan ya ce to a ba su a haɗa da raƙumi ko biyar ne, sai ce a koma can kai.
Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah.
Kai ba sai ce to baba a ba su ko dirhami 100 ne haka. Kai ma koma can.
Allah ƙara lafiya. Masu arziki.
La
Sarhanatu waccan kakar tasa
Na'am.
Na'am.
sai ta ce a ba su raƙumi 100. Ga raƙumai nan mun zo da su a kamo 100 a ba su.
La ilaha
Kai gidan girma.
La ilaha illallah.
Ka gane ai.
Na'am.
Ta ce kuma ga shanu nan a ɗauki manya marasa ƙahoncan guda 50 a ba su.
La ilaha illallah.
Ka san sunan bakoloji ake
Ƙara lafiya.
a ba su.
Allah ji kan yaya.
Ta ce a ɗauki dinariya ko da 250 ce a ba su. A lokacin dinariya uku sai ka auri mace. Ta ce a ba su 250.
La ilaha illallah.
Abdul Muttalib ya ce to. Ya ku mutanen Banu Zuhurata mun tattauna mun yanke hukunci.
Na'am.
Za a ɗauki raƙumi 100 a baku sai Wahab ya miƙe. Ya ce yawa yawa
La ilaha Allah
ya yi yawa algaba ta malam. Raƙumi 100 100 ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
illallah.
Sai ce ya yi yawa Abdul Muttalib ya yi yawa.
La ilaha illallah.
A ba mu biyar ma ya isa. Biyar ya isa za a iya auren yarinya biyar da raƙumi biyar.
La ilaha illallah.
Sai Abdulmutallib ya ce ba kiman mu bace. Ɗan za mu kallata wanda zai auri yau.
La ilaha illallah.
To wanda sirrin manzo Allah yake jikinsa a dole a kaurara sadakinsa.
Sallallahu alaihi.
An gane?
Kai.
To kuma za mu ba ku dinariya 200.
Tafa.
Sai ya fashe da kuka.
La ilaha illallah.
Shi Wahabin ya fashe da kuka ya zo kama kafa ya kama kafa Abdulmutallib.
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
Ice Abdulmutallib ai mu da ku ba wannan. Ai kima ce da kima ta haɗa mu.
Sosai kuwa.
Daraja da daraja. Arziki da arziki.
La ilaha illallah.
Mitinci da mitinci.
Gaske.
Alfarma da alfarma. Shi ya haɗa mu da ku. Ai wannan kuɗin sun yawa. Dinariya 200. Raƙumi 100 ce ba na muka tsaya ba akwai shanu ma. Ce to kai mun afuwa.
La ilaha illallah.
Ya ce ice kai mun afuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice in dai ka butawa. To tun da kun matsa a ɗauki raƙumi guda 10.
Kai.
Dinariya can a ɗauki guda 50.
La ilaha.
Sai ce ai mun yanke.
La ilaha illallah.
Kenan.
Mun riga mun faɗa.
La ilaha illallah.
Masu arziki.
Kuma tun da aka faɗa magana ta ƙare.
Sosai.
Wannan shine dalilin arzikin gidan Wahabi.
La ilaha illallah.
Aka tarkata wa'annan fa ina can ma yana cewa a rage an kora raƙuman.
Girma.
Eh Allah.
La ilaha illallah.
Ai tuntuni shi ya ce da su hujilu ce kora raƙuman. Ku waro 100 tafka tafka Allah gafarta mana.
Kayya.
Ko yanzu kai ka auri ya aka biya sadaki raƙumi 100. Ai sai an cika Najeriya da maganas.
Allah ya ƙara lafiya. Gaske.
Allah za ta faɗa.
Sosai kuwa.
Ka gani? To tun a lokacin dan a nuna iyayen annabi takarimai ne.
Na'am.
Masu girma ne, masu daraja ne, masu albarka ne.
La ilaha. Girman girma.
Su albarka ne.
Gaske.
An gane ai, saboda me? Saboda ga albarkan mun gani.
Nabi Muhammad.
Gaskiya ne.
An gane?
Sallallahu alaihi wasallam.
To wa'annan iyayen aka zo aka ba da wannan kaya. Abdulmutallib ina Wahabi ice gani ce zo ya riƙe hannun suka je Ka'aba ga Wahabu gashi.
La ilaha.
Za a yi huɗu ba. Dan Allah ka tsaya ka ji. Shi yasa ka ji na ce ma iyayen Annabi Muhammadu. To me hada su ba da shirka?
Sallallahu.
Tsaya ka ji huɗu ba Abdulmutallib.
Na'am.
Ice Wahabi, dama hannu ake gaisa an gama sai a haka. Ice Wahabi ce na ka hannunka, sai suka gaisa. Sai ce mun zo muna neman ya a wajenku, ka ce ka ba mu mai huɗu ba da kanmu.
Na'am.
Ya Ubangijin Ka'aba, Ubangijin mahudar rana, Ubangijin mafaɗar rana, Ubangijin kudu da arewa, sarkin da ka shimfiɗa ƙasa ba ta tangal-tangal, ka tsaye da sama ba matokarai.
La ilaha illallah. Gaske. Allah. La La ilaha illallah.
In ji fa Abdul Muttalib, ala gafarta mala. Yanzu wannan ka ce makafiri?
Ina.
Wa tsaye da ƙasan?
Allah ne.
Wa ya ƙirƙiro gabas?
Allah ne.
Yamman fa?
Allah ne.
Kudun fa?
Allah ne.
Arewan fa?
Allah ne.
Saman da ta tsaya fa?
Allah ne. La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya.
Kuma ya je Ka'aba ɗin. Ice ya Ubangijin wannan ɗaki, wannan ƙafa ba ta yankewa ga barinsa. Sun ba mu ‘yarsu mun karɓa, mun biya sadaki sun karɓa. Wahabi haka aka ice na ba ku ice mun karɓa. Wahabi haka aka ice na ba ku ice mun karɓa.
La ilaha.
Wahabi haka ice na ba ku ice mun karɓa.
La ilaha.
An gane ai, suka gaisa hannu da hannu. Ubangijin Ka'aba, an ɗaura auren Amina da Abdullahi. Shikenan magana ta ƙare algaba. Ka ji fa ɗaurin auren yanda ake. Yanzu ba haka ake yi ba?
Na'am.
Ko yanzu ba haka ake yi ba?
Haka yake har yanzu.
Gaske.
Har yanzu ba haka ake ɗaurin auren ba?
Allah ya ƙara lafiya haka yake.
Eh?
Sai.
Haka ake yi. Kai ba ma wannan ɗaurin auren ba.
No.
Yanzu a ce da kafiri da kafira sai su yi aure. Sai suka musulunta. A addininmu na musulunci.
Na'am Shehu.
Abin da za a ce kawai, sanda ka aure ta ka ba ta sadaki, eh, auren ku yana nan.
Shikenan. La ilaha.
Wallahi ba wata magana. Ba batun cewar a canja aure ko wai kun musulunta a wancan auren, tunda kun musulunta tare auren ku ina nan. In baka ba ta ko ba sai a ce to ba ta sadaki.
Na'am.
Amma ka ce a isar da za auren na ba da wani abu, sai a ce to sadaki ne.
Na'am Shehu. La ilaha.
Auren ku yana nan.
Daram.
Wane suna kuke so a samu ku? Sai aka ji sunanka ma yayi daidai da addini, sai a ce sunanka yayi, ba sai an canja ma ba.
Na'am.
A to an ce sunanka Umar ko sunanka Aliyu misali, ko sunanka Abubakar ko Uthmanu, za a canja ma?
Shikenan. Na'am Shehu. Na'am. Radiyallahu ta'ala anhu.
Na.
Na.
Suna yayi.
Na'am.
Sai.
An gane?
Na'am.
To bare sunan da Allah ne isa shi.
La ilaha illallah.
Tsaya an gaya muku.
Na'am Shehu.
Na gaya muku in daɗa jaddadawa.
Allah ya ƙara lafiya.
Iyayen nan na Annabi Muhammad da Allah ya ƙaddara aka ɗaura auren, aka yi mata gidanta daban, sai da Amina farfajiyarta daban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ɗauko baiwa guda ɗaya aka ce ke kin ga wannan, ki mata biyayya, wanke-wanken ta ki, wankin ta ki, sharar ta ki, an gane, dafa abinci ki mata, an gane.
Na'am. Na'am.
Abdulmutallib ice ni zan ɗauki ragama biya.
Hajji
An gane ai. Ice duk abin da ya kamata ai waccan sarhanatun sirkar tasa ita take juya gidan, ita ce miloniya,
Na'am.
Na'am ne.
ita ta haifi Binta, Binta kuma ta haifi Abdullahi.
La ilaha illallah.
An gane ai. Ta ce duk abin da ba ku da shi ku zo,
Masu arziki.
La ilaha illallah.
kar ku ji nauyin tambaya ga me za mu da shi.
Kai.
To isa kake ganin arziki daban, kuɗi daban.
Gaskiya ne.
Na'am Shehu.
An gane?
Na'am Shehu.
Arziki daban, kuɗi kuma daban.
Allah ya ƙara lafiya.
To su gidansa Annabi ga kuɗin ga arzikin biyu ya haɗa.
La ilaha illallah.
Ka zo gidan ka kwana da yunwa, wallahi ba gidansu ba ne.
Na.
Ka zo gidan ana bin ka bashi ka kwana da bashi, wallahi ba gidansu Annabi ba ne.
Na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo gidan kana firgici ba a sauke tsoron ba, ba gidansu Annabi ba ne.
Ke.
In dai ka zo nan gidan ko biyo ka aka yi to ka sha,
Sanya.
Allah ya ƙara lafiya.
wallahi ka sha. Ka ji wanda gidansu Annabi ke. To da Allah masu irin wannan gwalagwalan gida yaya?
Kai.
Aka zo in yanke magana, aka zo aka tsara gidan Sayyidi Abdullahi. An gane? Daga can Banu Zuhurata mata ɗai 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 3,000, kalli mace 3,000, baƙi da ‘yan gari.
Kai.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah, ai abun ne akwai shauƙi mala. Sai da Amina aka sa mata kaya ta ci gwalagwalai da daham, aka ɗoro ta akan doki, mata suka biyo ta.
Kai. Kai.
Ana tafiya ana rangada waƙa da sunanta a waƙar, da sunan Abdullahi a waƙar, da sunan Wahaba a waƙar, da sunan Barratu babarta a waƙar, da sunan ainihin Abdulmutallib a waƙar, da sunan matar Abdulmutallib binta baba Abdullahi a waƙar. Ana rera waƙa ana rangaji, aka to nan kuma matan Maka suka tare su daga baki. An yanka irin ragunan nan an bamban kare su, aka zo aka tare su. Maza zalla abokan Abdullahi wanda za su riƙa ya cikin gidan, kasan suno ne su 2,500, 2,500. Sai da Abdulmutallib ya ce ai kun yi yawa,
Allahu Akbar.
kun yi yawa, a bar shi shiga. Tun da aka kawo ta misalin ƙarfe 10 da dare bai samu shiga ba sai da asuba.
La ilaha illallah.
Ɗan adam ne wannan igaisa da shi, wannan igaisa da shi, wannan shafe shi.
La ilaha illallah.
Sai dai Abdullahi.
Su girma.
To aka zo da asuba ya shiga. Abdulmutallib ya zo ga ɗansa Wahabi ga ‘yarsa Amina suna zaune. To kaga wa'annan iyayen?
La ilaha illallah.
Kaga wa'annan iyayen da wa'annan kakannin? Wahabi Abdulmutallib, Amina Abdullahi. Suka ce to Abdullahi ba mu taɓa gani kayi laifi ba, in ji Abdulmutallib. Ya ce ba ka laifi, abin da ke jikinka ya hana ka laifi. An gane? Wahabi ce Amina ba ka laifi, ba ke taɓa yi mana ba. Waje ma ita ba ta fiye fitowa ba saboda kariya ga manzo Allah alayhi salatu wassalam. Saboda haka ubangijin Ka'aba ya haɗa aurenku, kowa ya neme ka, in ji Abdulmutallib, ka ce ba ka so. Matan Yahudawa, matan Nasara, matan Laraba, duk gaba ɗaya ya ƙi su. Ita Amina ita ma haka. To ubangijin Ka'aba ya haɗa aurenku,
Allahu akbar.
ku gaisa. Aka yi hannu da hannu haka tsakanin Amina da Sidi Abdullahi.
Allahu akbar.
To Abdulmutallib dama ana gaisa sai a ja ƙofa, sai aka ja suka fita. To wa'annan iyayen tun daga Annabi Adam ina faɗa ake aure, ake haihuwa ‘ya'ya kala-kala, a haifi annabawa, a haifi manzanni, a haifi manyan bayan Allah. An gane? To ba a taɓa samun aure wannan auren aka ɗaura shi ba mala'iku suka halarta a fili da ɓoye, jama'a ta kai jama'a. An gane? A wannan ɗaurin aure, an gane ai, aka biya sadaki a wannan ɗaurin aure, aka zo aka shigo da angon da amarya cikin wannan ɗakin, iyaye suka gaisa, shi mijin da matarsa suka gaisa, sai iyayen Annabi Muhammadu Kuma an ce waiwayo Adon tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Adan tafiya.
Na taɓa gaya muku ba in maimaita.
Ƙara lafiya.
Wa'annan iyayen wanda bai san su ba isa ne, wanda duk bai riƙe su ba ina ganin ba su kai ba, to ba da su ike ba, da manzan Allah yake.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane? Duk wanda izo zai taɓa iyayenka ai da kai yake.
Gaskiya kuwa.
Ai batun ma ya ce su wai an ce kaza duk ba haka ba ne. An gane? To wannan iyayen a al'arshi, al'arshin Allah, Allah ya rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na rantse da Allah girman mimun ha'un mimun dalun ɗin, mimun ɗin da Allah ya zana ta tafkekiya ta kai Kano.
La ilaha
Ba irin wannan yancin rubutun da ake ba. Tafkekiya Allah ya zana ta da daham gol. Ha'un ɗin ya kai girman Kano.
La ilaha illallah.
Mimun ɗin tsakiya ya kai Kano. Dalin ɗin da ya haka wannan ya kai Kano, wannan ya kai Kano. Algaba ta malam. A gabanta an gane sai Allah ya zayyana ta da wani sunansa. Ka san sunan?
Na'am.
Ar-Ra'ufu Ar-Rahimu.
Ƙara lafiya.
An gane? Duk mala'ikan da ito da ya hango sunan sai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Duk mala'ikan da ya doka ce mata Allah. Kaga wannan sunan ka karanta shi a zuciya ko akan harshe baka yi masa salati ba ko a bata da Allah.
La ilaha illallah.
Ai ba zai yi ba. Shi sa da an faɗa annabi sauri kai salati. Wuf ka riƙe shi. An gane? To ce ne ɗaya. Jibrilu da izogun ifaɗi kirim Ya sujada ga Allah sai ya miƙe. Sai ce ya rabbi, ban taɓa ganin wannan sunan kai ma wannan zanen ba. Sai ce Jibrilu mai wannan sunan ni al'arshi na da shi ne mata ƙawa.
La ilaha illallah.
Kamar a ce gidan da baka da kamarsa amma adansa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To al'arshin Allah haka take. Ice na yi mata ado ne da mai wannan sunan. Saboda mai wannan sunan Jibrilu shi nake so, shi nake ƙauna, shi nake kallo kan halittata. Ba wanda nake kallo in ba mai wannan sunan ba. Da Jibrilu ya gaba sai gansa Abdullahi Abu Abdullahi ibn Abdullahi.
La ilaha illallah.
Bai san mai wannan sunan ba, shi Jibrilu. Na taɓa gaya muku.
Na.
Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, wani suna na gani. To shi bai sani ba ai. Tambaya yake.
Na Shehu.
Sai Allah ce Jibrilu me kaga an sa? Tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani. Suna ne na ga an sa Abdullahi. Sai ya ce to sunan annabi na ne.
Na'am.
Kuma sunan mahaifin wannan annabin na ne.
Na.
Ya ce to na ga an sa Abu Abdullahi, shi kuma wannan shi zai fi kuma haifan Abdullahi.
Gaske.
Shi Abdullahi mahaifinsa Abdullahi kuma ɗansa Abdullahi.
Gaske.
Sai ya ce to ya rabbi a ina yake? Ya ce ai yanda shi annabin bai fito ba na bai sai a ƙarshe, shi sa sai na tanadi babansa shi ma sai a ƙarshe.
La ilaha illallah.
Wannan mai sunan Allah ya ce tanada sanai.
Kai.
Ban yi wani mutum irinsa wanda zan ba shi amana wannan annabin na ba sai shi.
Gaske.
Yana da girma ko bai da girma?
Yana da girma.
A sama fa aka rubuta sunansa. Allah ga ka ji wannan karatun. To yanzu mai wannan sunan kai ka ce bai da albarka.
Na.
Ka ji ma sunansa Allah ne isa sunan.
Kai.
Abdullahi. Abu Abdullahi ibn Abdullahi.
Kai.
To wannan suna Allah gafarta malam, kalli sunan ma, kalli sunan kawai.
Sosai kuwa.
Ka ji ɗaya?
Na'am.
Jibril ya gaba sai gansa Aminatu binta Wahabi.
La ilaha illallah.
Sai ga sunan mace, ita kuma ba a cikin aljanna take ba. Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, wata na gani. Sai Allah ce Jibrilu ce eh. Ice wannan mai sunan Abdullahi shi zan bai amana annabin da na fi so. To ita kuma wannan ita zan haɗa ta aure da wannan Abdullahi su fitan mun da wannan mai sunan Abdullahi.
Gaske. Ƙara lafiya.
Ice Jibrilu wannan na ba ita zan bai amana. Amma ta kaf ban ƙirƙiri matar da zan ba ta amana tsarkin mahaifa ba kamar Amina.
La ilaha illallah.
Za ta haifi tsarkakakke mai daraja mai albarka.
Allahu akbar.
Za ta yi alfahari da ɗan a ce kan halitta ba kamar ɗanki. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Ka ji ba ana gafarta mala.
Ƙara lafiya.
To wa'annan iyayen ina jan hankalinmu.
Na'am Shehu.
Shi yasa kuka ji wancan bawan Allah nake ɗan faɗarsa.
Na'am.
Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Na'am.
Na faɗe shi na abin da isa
Amin.
Allah saka mata alkai.
idan mutum ya yi aiki na alkhairi,
Gaskiya ne shi.
Na'am Shehu.
musamman ni inda ibirge ni
Na'am.
Na'am Shehu.
da yirin kuma wannan gabaras shine garkuwar iyayen Annabi
Wallahi tallahi.
Kai.
Muhammadu.
Sallallahu
To ka ji fa wa'annan iyayen yanzu a tashi alkiyama annabi ce waye ce garkuwar iyayena ne?
Sallallahu alaihi. Kai. La ilaha.
A ce Allah Kabiru Sani Kwangila SKY.
Allahu akbar.
Akwai rahama da tafi wannan, akwai albarka da tafi wannan, akwai daraja da tafi wannan.
Wallahi. Allahu
Annabi ya riƙe kai ce yanzu kai ne ka tsaya iyayena
La ilaha illallah.
La ilaha.
yanda ka tsaya musu ni ma Annabi Muhammad na tsaya ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai abin da ya fi wannan?
Babu wallahi tallahi.
Me amfanin ma kana da shi ba kula gidan manzon Allah ba?
Wallahi tallahi kuwa.
Sai fito ce shine garkuwarsu.
Kai.
A je alkiyamas annabi ikalle ka
Alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Kai.
ice yanda ka zama garkuwarsu ni ma yau garkuwar ka ne.
Shi ne Muhammad.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
An gama ko ba gama ba?
An gama. La ilaha illallah.
Ya ce.
To kakkai tunanin ma shi kaɗai ne fa.
Kai.
Sai annabi ya ce to kai kuma za ka zama garkuwarsu yau, kai ma a baka garkuwar wasu.
La ilaha illallah. Gaske.
La ilaha illallah.
Kai.
An gane?
Alhamdulillah.
Kuma shi ne garkuwar sabon annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana bai daka taɓa sabon annabi ba.
Gaskiya ne.
Ma'ana zai sa a zo a faɗi darajojinsu ko kana so ko ba ka so.
Ba ka so.
Dole.
Gaskiya ne.
Dole.
A faɗi matayen manzan Allah, a faɗi ‘ya'ya da jikoki na manzan Allah.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi annabin a zo a faɗe shi.
Dole.
Gaskiya ne.
Ba albarka ya samu ba,
Wallahi an samu.
La ya samu.
bai samu daraja ba.
Wallahi ya samu.
Ya samu.
Mahaifinsa yanzu ya rasu ana haska ma abin da ɗansa yake yi.
Gaskiya ne.
Annabi ya gaya mana.
Sosai kuwa.
Iza matal insan In mutum ya mutu in ida amalu illa min thalathin.
Mhm.
Annabi ya ce in ka mutu komai naka na duniya fa ya ƙare kaf.
Gaske.
Sai abu uku. Ya ce sadaqatu jariya.
Na'am.
Sadaka jariya shine wanda ladanta yake gudana ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Ko kuma ka mutu ka bar ɗa wannan ike maka addu'a.
Biyu.
To shi bayan yau iyayen addu'a ya sa an musu addu'ar, kowa jama'a kuma masoya annabi su ne musu addu'a.
Allah.
Akwai abin da ya fi wannan?
Babu wallahi.
Ko akwai wannan?
Babu.
Gaskiya. Na.
Ai ba sama da wannan.
Kai.
Babu.
Allah saka mada alkhairi.
To dan Allah dan annabi wannan ba za a faɗe shi ba.
Allah ya ji ƙan yaya.
Dole abu dai.
To yayi abin a faɗe shi ne, shi yasa ka ji na ce akwai wani mutum ɗaya a duniya.
Gaskiya ne wannan.
Na ce a duniya ma a Afirka, a Afirkan ma a Najeriya, a Najeriya ma na ce ɗan Kano ne,
Hmm. Hmm. Na.
Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
ɗan Kano ma ɗan Kano municipal,
La ilaha illallah.
Gaske.
kuma ɗan Yakasai.
Allah ya saka masa da
Na ce Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY,
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
wallahi azimi ya ciri tuta.
Allah ya saka masa.
Allah saka mada alkhairi.
Mu duk wanne ya riƙe mana annabi, wallahi sai mun riƙe shi,
Wallahi
Gaske.
kuma sai mun faɗe shi.
Gaske kowaye.
kowaye.
Shi sa na ce duk masu kuɗin nan da aka ba su abubuwan da za su yi, su sai aka tura musu kawai ku je ku yi masallaci.
Ya
Wallahi haka ake ce musu ai masallatan ma ga sun yawa,
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am wallahi.
nan ga masallaci nan ga ana rigima.
Wallahi tallahi.
Ka je Alhaji a gina makaranta, za a gina ma makaranta, wai ce za a gina ma makaranta, za a ba shi dai lada
Gaskiya ne.
Sosai kuwa.
in ma an jona ma abin.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane ai. Alagafata malam Alhaji, wallahi masallaci ba tabarmi ba waye, a zo ai. An gane ai. Duk abubuwa a haɗa tarkace ai ta ɗora mutanen a kai, ba a gaya musu kwalitin ƙimar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ko Allah Kabiru sai Allah ya baiwa, ka san baiwa da aka mar duk wa'annan abubuwan na faɗa yana yi,
Na'am Shehu.
Ka.
kuma wallahi baya so ma ka faɗa.
Allahu akbar.
To ai idan Abubakar Siddiqu aka yi ki, za mu zo tarihin za ka ji.
Allahu akbar.
Idan ya baya so a faɗa.
Allah sarki.
Jibrilu ya ce Allah ya ce ai shi kaiwa dole a faɗe ka, kaiwa annabinsa dole a faɗe ka,
Allah saka mata alkhairi.
Gaske.
Allah saka mata.
kaiwa mazauna da annabi dole a faɗe ka.
Gaske.
Sai aka ce ma riya yake Abubakar. Riya.
Ya zai.
Allah ya ce baya riya dan mu yake.
Gaskiya ne.
Ya riƙe mana annabinmu, mu
Sallallahu
Sallallahu alaihi Gaske.
ma mun riƙe shi. To ya za ka yi da shi?
Babu.
Wallahi babu.
Za mu zo tarihin za ka ji, na rantse da Allah in nema tarihin waɗannan sabon ɗaya kowanne sai ka ce annabi ne.
La ilaha
Sai ina cewa ba annabi bayan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane ai.
Kai.
To yanzu dan Allah wanda ike wannan duk sai shi aka tarkata duk abin da suke yana yi shi Allah Kabiru Sani Kwangila, amma sai Allah sai ya ware shi.
Ka.
Ka san kyautar da aka bar sai aka ba shi annabi.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Su wayancan kunyan ma faɗa annabin suke.
Sai kuwa.
Ka.
Wallahi nake gaya ma, na ɗan san wasu daga ciki.
Ka.
Su kunyar ma annabin a ce ma kaza, sai dai a ce ma kawai ka yi kaza ka yi kaza, sai a janye ma ƙaunar annabi, sai a tura ma wani aiki daban a ce ai kai tawassali da aikin ka. Ni ko ban taɓa ganin aiki mai karɓuwar tawassali kamar annabi Muhammadu.
Kai. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani aiki za ka
Babu.
Gaskiya ne.
me za ka yi wa Allah?
Babu shi ba.
Wani aiki ne?
Babu.
Ka je ma ka yi cakuɗe cakuɗe.
Allah ya ƙara lafiya.
Ita ko ƙaunar annabi Muhammadu ba ta ɓuya ga mai yinta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ba gashi ana faɗa ba, inda ba haka yabo wallahi ba zan faɗa ba.
Gaskiya ne. Wallahi ne.
Ya haɗa malamai ya ce a zuwa faɗa annabi, kuma malaman shi bai da gefe, waya ce kai ko ɗan ɗariƙa ko ɗan kowa, in dai kana da annabi zo.
Gaskiya ne.
Gaske kowaye.
Shi kenan.
Ba haka ake buƙata ba, haka ake so dama shine tafiyar ai.
Haka ake so.
Kana da gidan annabi zo ka gaya mana, matan annabi, ƴaƴan annabi, jikoki, sabai, ahlul, zo ka gaya mana su.
Gaskiya ne.
Bayan Allah manya waliyan Allah wanda suka bi hanyar la ilaha illallah, zo ka gaya mana su.
Muhammadu Rasulullah. Kawai.
An gane su ma gishirin tafiya ne.
An dace. Na'am.
To da Allah bai dace ba, to shi kaɗai ne a Kano Allah ya mai wannan kyautar.
An dace. Allah ya saka masa.
Yace duk Litinin a zo a faɗa annabi, kuma a zo a yi hidima ga masu faɗar annabi, ko yana nan ko baya nan sai an yi.
Allah ya saka mata da kai. Ya.
Kuma duk abincin da na gaya maka tsakanin ba da gida, gina makaranta, gina masallaci, ka gane, taimaka masu karatun alkur'ani, ciyar da abinci ɗanye ko dafaffe, ka gane, bayar da kuɗi a baka haƙuri, sai Allah ya Kabiru Sani Kwangila.
Gaske.
Allahu akbar.
Ka gane, ya taimaka masu yaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Maka kuwa da umara, kana ji ko?
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Kamar ka shiga nan gidan ka fito ne.
Ƙara lafiya.
Allah.
Na rantsi da Allah ka ji mutanen da ya biya sai kai mamaki.
Saka mai da alkhairi.
To duk a ce masu kuɗi duk sun yi wannan, to sai aka ɗauki kwalitin abin.
Mafi girma, mafi daraja, mafi albarka, kawai sai aka danka man manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ni na san yana son annabi.
Gaskiya ne wallahi.
Yana ƙaunar annabi, yana shauƙin annabi.
Wallahi.
Wannan shaidan ma kawai ta ishe shi.
Ta ishe shi. Wallahi wallahi.
Yana son gidan annabi, yana son Ahlul Baiti, ya zauna da waliyan Allah lafiya.
Alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Sai ga wani an baya sai a zare masa annabi.
Wa iyaz billah.
To an ko me aka baka aka raba ka da annabi, abun banza da zaka bani.
Gobe ma.
Wallahi.
Me yasa kullum nake faɗa duk alaƙa ta da kai in zaka yi ma abu dan manzo Allah ba kai in kai ma ni ban yafe ba.
Gaskiya ne.
Kyale ni in wahalas.
Kai.
In kana ganin wahala nake.
Na'am.
Wallahi.
Kyale ni da annabi. To me zaka bani?
Babu.
Gaskiya ne.
Ba ka da abin da zaka bani.
Babu shi Shehu.
Kai.
Wallahi babu shi ko bana kallon sa.
Gaske.
Shi yasa kuna kallo.
Na'am shi.
Wallahi sosai kuwa.
Ba sai na faɗa ba.
Wallahi.
Wallahi
Ta ka.
Ƙara
shi
Eh?
lafiya.
ƙara lafiya.
Allah ya iya
A cikin yaya.
In ma na toba kai saka ce ni ba ne.
Wallahi ina.
A ƙasa sai in kewaye ko ina in tafiya ta.
Ƙara lafiya.
La ilaha.
Ba ruwa na alga ta malam.
Kawai da manzan Allah.
Ko in hau keke ko in hau mashin ko in hau adesu baka isa ka to ai tunda nake da annabi to ai ni komai na same shi.
Wallahi shi. Mu ne shaida.
Sosai kuwa.
An gama. Wallahi tallahi.
A ce kai multimiloniya ne baka da annabi, na rantse da Allah miskini ya fi ka daraja
Na'am. Gaskiya.
La ilaha.
in dai yana da annabi.
Wallahi tallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa ga duk wanne so annabi dole a faɗe shi.
Magana ta ƙare.
Gaskiya ne wallahi.
Allah ya ma baiwa kuma Allah ya ma martaba ya ma daraja kuma dama sai ya haƙuri.
Gaske. Sosai kuwa.
Gaskiya ne.
Dan yanzu suna nan wannan abin da yake fitin da ya riga su ko ba ma sa son sa.
Na'am.
Allah.
To Allah yana son sa,
Gaske.
Sosai kuwa.
Gaskiya ne.
annabi yana son sa.
Na ta ƙare.
Shikenan.
Ka gane?
Magana ta ƙare.
Shikenan.
Gidansa annabi suna son sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
To ba ya gama ba shi, yau me za ka yi masa?
Ya gama wallahi.
Wallahi babu.
Kaga magana ta ƙare.
Ha.
Wallahi magana ta ƙare.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Duk abin da zai sa mai tuntuɓe Allah ka cire mu.
Amin.
Amin.
Allah ka bar mu akan hanya annabi.
Amin.
Duk rintsi, duk rintsi, duk lalacewa abu Allah ban mu da annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi
In ka ban mu da shi to mu ba wani rintsi,
alaihi wasallam.
wallahi.
ba wani lalacewa.
Sosai kuwa.
To mun samu dacewa ai.
Wallahi sosai kuwa manzo Allah.
Allah ka samu dace.
Amin.
Amin Shehu.
Ya.
La ilaha illallah.
Allah ya maimaita Madina.
Allah ka bar mu da manzon Allah.
Allah ya kan yaya.
Dan Allah ka ji karatun nan. Mata sun haifi annabawa iri-iri.
Kai.
Amma Allah ya ce ita ɗan da za mu bata ba za a samu uwa irin ta ba.
La ilaha illallah.
Uwa irin ta.
Babu.
Yanzu ka haɗa ta da Liyusa?
Ƙara lafiya.
Ina.
Mahaifiyar Annabi Ibrahim ce.
Sa ta wuce.
Na.
Ka.
Ka haɗa ta da Yohanasu?
Ina.
Mahaifiyar Annabi Musa ce.
La ilaha illallah.
Ka haɗa su?
Ina.
Ka haɗa su da Maryam?
Ina.
Mahaifiyar Annabi Isa ce.
Kai.
Ga bagayen ga suratul Maryam ma aka sa.
Ta.
Amma da za ka ajiye ta ga Aminatu ga ta.
La ilaha illallah.
A ce ke Maryam wa kika haifa?
Ta.
Ta ce Annabi Isa.
Saboda.
Amina kika haifa? Ta ce Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita kanta Maryam ɗin a wadda karatu da na yi
La ilaha illallah.
Na'am Shehu.
da Maryam ce ne ɗaya da Asiya wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna.
Ta. Na. Biyu.
Na'am Shehu.
Kaga wa'annan matan Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin aljanna. Eh ni na ga kisas.
Shikenan.
Allah ya ƙara lafiya.
An gama. La ilaha.
Allah ba ta mala.
Allah ya ka Shehu.
Asiya ba taɓa aure ba.
Ha.
Maryam ba taɓa wani miji bai taɓa mata haka ba Maryam.
Gaskiya ne.
Haka ita ma Asiya. Wancan Fir'auna da aka bata an bata ne saboda
Kai.
Ƙara lafiya.
annabi.
A gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
In yi zo zai abun nan da ita, ai kaga ba su taɓa haihuwa ba.
Kai. Na'am.
In yi zo zai wani abu sai Allah ya ce Jibril cire ta tura majaka.
La ilaha illallah.
Wallahi a tarihi.
La ilaha
To haka muka gani a rubuce.
Allah ya ƙara lafiya.
illallah.
Saboda me? Matar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita Asiya din fa ƴar gidan Mazahimu.
Amarya.
Ba sunan babanta Mazahimu ba.
Sosai kuwa.
To ita
La ilaha.
Na.
to kaji Allah gafarta mala. To dan Allah dan annabi wayannan iyayen aka musu.
Ina.
To in aka zo aka ce wannan Amina ce mahaifiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wallahi an rufe duk wata uwa.
An rufe.
An gane in aka ce wannan mahaifin manzon Allah ne
Babu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
sai dai Abdul an rufe duk wani uba.
Gaskiya ne.
An gama.
Duk ɗan da za ka haifa bai kai ɗansa ba.
Ina.
Ko ya kai da Allah?
Na.
Ah.
Bai kai ba.
La ilaha illallah.
To wannan kenan.
Na'am.
Mu je alkiyama.
La ilaha illallah.
Gaske Allah ya taya ka.
Na faɗa zan jaddada ne an zo nan ɗaurin auren ayan ɗaura auren.
An daura shi.
Na'am Shehu.
Kuma ga su tare.
Na'am.
Na'am Shehu.
Sosai.
To wa'annan rahamas, wa'annan albarka tsaya ka ji.
Ah.
Shehu.
Idan aka tashi alkiyama,
Na.
Na'am.
ba ma a tashi alkiyama ba, Allah ne ke haskaka wani abu.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Wato a alkiyamas Allah ce ta yi Jibrilu.
Na'am Shehu.
Israfil da yake tasa sai ce busa su uku su tashi. Kai mun tashe ka, busa ka tashe su. Sai ya busa sai ruhin Jibril ya fita sai Jibril ya miƙe.
Oh.
Mika'il ya miƙe.
Azra'ili miƙe shi kuma gashi nawa kenan, ba huɗu ba?
Na.
To Allah ya kiran wannan rana yawmal qari'a, yawmal zalzalati, yawmal nadamati, an gane, yawmal waqi'ati, yawmal asarati, an gane, yawmal tagabuni. Sunayen alkiyama ne ba kyau ba daɗi.
Na'am.
Kowane suna bala'i ne. Don ita alkiyama ba ɗan iska.
Subhanallah.
La ilaha illallah.
In baka aljanna kana wuta, in baka wuta kana aljanna.
Dole.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba human right babu a can.
Ba shi.
To ainihin gidan ba kyau, ala gafarta mala.
Kai.
Allah ya ƙara lafiya.
Na rantsi da Allah, shi yasa kullum nake cewa mu riƙe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka je da annabi wannan ranar bala'in da musifa, to kai agunka ranar rahama ce.
La ilaha illallah.
Ya sha.
Ka gane?
No.
To sai Jibrilu su hudun nan sai su gangaro. Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Sai su tadda wani dattijo a tsaye, ga wasu dattawa guda biyu. To Jibrilu shine a gaba, sai ya zo gunsa sai ya kalle shi kawai.
Na'am.
Ka san da an cancanja su.
Na'am.
Sai ce, malam, ya sunanka?
Ta.
Sai ce, ni ne Ibrahimu Halilur Rahman. Sai ce, to Annabi Ibrahim, eh, ai na zazzo gunka.
Alayhi salam.
Yace ƙwarai kuwa.
Ka.
To wannan wace ce? Sai ce wannan Liyusa ce, babata ce.
Ta.
Wannan tsohon fa ya ce babana ne, Taraka ne.
Na'am.
Ka san mu a tarihi Taraka shine asalin baban Annabi Ibrahim.
Na'am.
Azara kuma wani Taraka ne. Duk da Qur'ani sai ya ce iz yaqulu li abihi Azara.
Na'am.
An gane? To saboda Azaran shi ya riƙe Annabi Ibrahim. Kuma wan uba uba ne, kanan uba ma uba ne.
Ke.
Gaskiya ne.
A musulunci ma. An gane?
Na'am.
To wannan ta sai ya ce wannan Azara ne babana ne. Sai ya ce ina jama'a kai ce ai ba a tashi kowa ba.
Ka.
Iyayena ne ga su. Ice to ya aka yi? Sai ya ce so nake in miƙa Allah su. Idan Allah ya karɓe su to na san ranar ta gwagwarmaya ce. Za a fafata a wannan ranar ba sani ba sabo. To nake so Allah miƙa mai iyayena, in yi karɓa sai in da duk gwagwarmayar da za su yi.
La ilaha illallah.
Annabi Ibrahim Halilur Rahman.
Alayhi salam.
Ka ji ba?
Na'am.
Jibril ya ce gaskiya ne. Ina yin gaba sai ya ga wani matashi da matashiya.
Na'am.
Sai ya ce wane ne kai? Sai ya ce ba gane Jibril, Isa ne. Ba ma annabi Isa.
Gaske.
La ilaha illallah.
Ta a ranar kai ba za ka so ma a ce annabi ba ne.
La ilaha illallah.
Na rantsi da Allah an tashi alkiyama a gaban annabi za ka ji nauyin ka ce kai annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga annabin annabawa, manzan manzanni, jagoran jagorori, shugaban duk wani shugaba.
Hayya. Sallallahu alaihi wasallam. Dan Muhammad.
Ba wannan fa alkiyama zai ce jagora ne in ba manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani annabi za mu zo ta za ka ji yadda take.
Allah ina nufi.
Hai.
Amin.
Wannan dan ya fito wani gu ne saboda an zo kan iyayen manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Sai ya ce wannan baba ta ce Maryam.
Allahu akbar.
To ina mutanen ka? Ce ai mutane na suna da yawa amma fa sun bata.
Ka.
Hasbillah.
So nake in miƙa babata an karɓe ta sai in dawo, na san za a yi gwagwarmaya, ni tashin hankalin ma duk yana kaina.
Ka.
To su nasara sun ce dan Allah ne.
La ilaha.
Duk da a Qur'ani a cikin suratul Ma'ida, an gane, Allah ya ce Isa kai ka ce kai ɗana ne?
Na'am. Na'am.
Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Ban gaya musu ba. In na faɗa kafi ni sani.
Gaske.
Ka san abin da yake zuciyata, ban san abin da yake zatinka ba.
Gaske.
Gaskiya ne.
Haka ya ba da amsa. Kuma abin da ya faɗa ba haka ba ne?
Haka yake.
Haka ne, amma ina tunanin fa ranar fa Allah zai tattara man mutanensa kaf a hisabi tsakaninsa da tsakaninsu.
Ka.
Kuma duk wanda in shirka kowaye shi a ranar to sai Allah ya ƙona shi.
Subhanallah. Kowai.
Ka.
Ba a shirka da Allah tsira.
Na'am.
To kaji ba sai Jibril ce to ya kake so kai? Sai ya ce so nake mika Allah ita. In ta tafi ni wannan babatawa to duk abin da za a yi sai a zo a yi.
Kai.
Da an san ranar za a fafata Alaji.
Gaskiya ne.
Ka gane rana ce, ka san sunan ranar ba mutunci.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi sunan alkiyama kenan ba mutunci.
Ƙara lafiya.
Ita tanadi tanadi ƙaunar Annabi Muhammad, ka tanadi ƙaunar gidan manzon Allah,
Ka. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Sallallahu alaihi
ka tanadi ƙaunar sabon annabi.
alaihi wasallam.
Allah ya saka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka kai wa'annan ka samu tsira.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Wannan kuma duk bayan Allah dama su suka riƙe. In ka riƙe su alhamdulillah za ka zauna lafiya.
Shi kenan.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin Shehu.
To ka ji dalili. Suka yi gaba sai ga wani dattijo a tsaye. Sai Jibril ce wane ne wannan? Sai ce ai Nuhu ne.
Tofa.
Nuhu ne ibn Lamuku.
Sai ce to kai ne Nuhu? Ya ce ni ne Nuhu. Sai ce haka ne. Wannan fa ya ce baba ta ce Hansa. Ce to mahaifiyarka ce? Ce mahaifiyata ce. To ina mutanen naka? Ya ce ai ba ta so su ba. So nake wannan tsoho a miƙa Allah ita, idan Allah ya karɓa shi kenan. Sai in dawo duk abin da za a yi. Dan Allah ka bi ni fa a hankali.
La ilaha illallah.
Suna gaba sai ga wani shi ba tsoho ba, shi ba yaro ba, amma ga dattawa guda biyu.
Na'am. La ilaha illallah.
Jibril ce wane ne ban gane sai ce ni ne Musa ɗan Imrana.
Allahu akbar.
Ce to Annabi Musa kai ne? Ce ni ne. Sai ce wannan ba sai ce baba ta ce Yohanasu. Wannan babana ne Imrana.
Allah.
To ya aka yi? Ce so nake miƙa Allah su, in na miƙa Allah su sai in zo duk gwagwarmayar da za a yi, za a yi gwagwarmaya lalle za a yi ta. Ce amma so nake iyaye na su tsallake.
Allah.
In suka tsallake kowa wai ne. Sai suna gaba sai ga annabin rahama,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin albarka, annabin daraja, annabin aminci,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
annabin ni'ima, mai rahamas, mai ranas, mai hisabun, mai siraɗin, mai aljannar, mai mala'ikun, mai annabawan, mai Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu La ilaha illallah.
To ga shi ga iyayensa, ga Abdullahi, ga Abdullahi, ga Amina.
La ilaha illallah.
Kuma ranar ta annabi ce.
La ilaha illallah.
To ga Abdullahi ga Amina, ranar tasa ce, Allah nasa ne.
La ilaha illallah.
Ka ganyen da wannan iyayen
La ilaha illallah.
sun haifi ɗan da ba kamar sa, an ce ranar tasa ce, su kuma gasu sun zo gasa a tsaye, ya za a yi kana jin?
La ilaha illallah.
Haba malam, duk duniya dan Allah dan annabi ya fi Amina san manzo Allah?
Sallallahu
Ba akwai ta inda akwai itinani.
Kai.
Duk duniya wa ya fi Abdullahi san manzon Allah?
Babu.
Duk duniya wa ya fi Annabi Muhammadu san Amina mahaifiyarsa?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Ka fi santa?
Ina. Ina.
Wa ya fi manzon Allah san Abdullahi? Waɗannan iyayensa ne fa, yana son su suna son sa, ɗansu ne fa.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
A shari'a ɗansu ne kuma iyayensa ne.
Kai.
To yau kuma ga ranar tasa ce,
To.
kamar inda na wasafa muku komai nasa ne na ranar, kuma lallaɓa shi ake a ranar.
Allah
To kuma ga iyayensa, ga Abdullahi ga Amina, ɗaya a nan ɗinsa ɗaya a nan, sai ga su Jibrilu.
Kai.
Jibrilu da izo alaihi salatu wassalam ya gaida annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wa'ancan duk sa yake cewa kai waye kai?
Kara lafiya.
Tambaya, wallahi tambaya annaba yake waye, sai ya ce ni annabi Isa.
Ka.
Isa ma yake cewa shi kuma sai dina zuwa sai gaida manzo Allah, sai ya ce ya nabi tauba.
La ilaha Sallallahu alaihi.
In an ce nabi wai annabin da yake karɓar tuba.
Kai.
In ka ce ayi mun akwa, ya ce an yi, to Allah ma yayi ma.
La ilaha illallah.
Magana ba ta ƙare ba.
Magana ta kare.
In an ce annabin rahama, in yi ma rahama Allah ma ya rahama.
Shi kenan. Hayya.
Annabin amincin in ce ka aminta a gun Allah kai amintacce ne.
Gaske.
In yi ce ni'ima a gun Allah ma an baka ni'imar.
La ilaha illallah.
An baka ita wallahi.
To ba an gama ba.
An gama.
To yau ga iyayensa. Jibrilu da izo bai ce masa wannan wace ce ba. Ai ya san Amina.
Ya san
Ke.
Ai za mu zo haihuwa za ka ga zuwan da Jibrilu.
Allah iya nufi Shehu.
Ya san sai da Aminar.
Na'am.
Ya san sai di Abdullahi.
Shi yasa.
Ya san ɗan nasu.
La ilaha.
Da ya zo bai ce wannan wace ce ba, sai ya koma bayan annabi ya tsaya.
Sosai.
Ya laɓe.
La ilaha. Kai.
Ya ce ya Rasulallah.
Kai. Sallah.
Sai ya ce baka san wa'annan ba? Ya ce a.
Kai.
Ya ce ya Rasulallah na sani baba ce.
La ilaha
Kara lafiya.
Eh.
Dole.
Baka san? Ya ce na san shi baba ne.
La ilaha illallah.
Yau annabi kara ko bai masa ba?
Yayi.
Shi Jibrilu ba mace ba ne, ba namiji ba ne, ba wasu mukin ba ne.
Kai.
An gane?
Na'am.
Amma suna kalmomin da zaka ji kamar da inda Allahu yake magana.
Allahu akbar.
Allah zai ce kaza da wani abu.
Kai.
Yanzu a tauhidi sai Allah ya ce ban da lafiya. Shi fa Allah ya ce bai da lafiya. Ya ce baka zo ka duba ni ba. Wannan karatun da nake gaya ma duk malamai kaf sun san wannan karatun.
Gaskiya ne.
Allah ne fa ice bai da lafiya ba a zo an duba shi ba, kuma shi ya kirkiro cutar, ya za a yi?
La ilaha illallah.
Ya Ubangiji, kai ne Ubangijin kowa, ya za a duba ka? Sai ce baka gane ba, bawa na wani bai da lafiya, da ka je ka duba shi da ka sami ni a gunsa.
La ilaha illallah.
Allah ya kara lafiya.
Ga tauhidi ne.
Sosai kuwa.
Allah ce bawa na ina jin yunwa baka ban abinci ba. Ya Ubangiji, da abincin Da abin da duk ka halitta ai duk bayan ka ne.
Kai.
Ya zan ci da kai?
Allah.
Sai Allah ce bawana wane ya kwana bai ci bai sha ba, da ka je ka ci da ka samu abin a gona.
La ilaha illallah.
Wai in ka ci da wancan bawan shi Allah shi ka ciyar.
Kai.
To ya in ka so annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ka so?
Kai.
In ka girmama annabi wa ka girmama?
Allah.
Allah. La ilaha illallah.
Allah ya kara lafiya.
Sai kullum muke cewa to irin wannan tauhidin sai an ta gaya masu da yawa. Allah ya ce ina tsirara baka ban kaya nasa ba.
La ilaha illallah.
Allah ba. An gane?
No.
Shine hadisul qudsi. Duk malaman sun sani. In ƙarya ne dan Allah ku fito ku ce Ubala kai ƙarya.
La ilaha illallah.
Allah ya kara lafiya.
In dai ba ku san hadisin nan da nake faɗa ba, sun san hadisin ai,
Allah ya kara
Ha.
ba sa faɗa ne.
No.
Allah ce ba yana tsirara.
Kai.
Baka zo ka ban kayan nasa ba. Ya Ubangiji, ya za in baka kaya?
Allah.
Kai ne ubangijin halitta. Sai ce bawa na wane yana tafiya wandansa ya yage.
Kai.
Ana ganin al'aurarsa, da ka ba shi kayan da ka tadda asin da asin a gona.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
In ka ba shi kayan Allah ce ni ka be.
Kai.
Allah baka fahimci karatu ba kullum ai ana cikin matsala.
Ba su kuɗi.
Gaskiya.
Gaske.
Shi sa kullum muke cewa ka fahimci tauhidi.
Gaske.
Rashin fahimta shi sa ake wannan ta'adin.
Gaske.
Kai.
To ka ji ba?
Kai.
Jibril alayhi salatu wassalam yana kusa da annabi. Sai annabi ce so nake in kai su aljanna ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ne masa.
Sai Jibril ce to ai dama ya Rasulullahi haramun ne wani annabi ko wani mala'ika ya taka can gun a ƙyale shi.
Ai zaka ce. Kai. Kai.
Kai kadai Allah ya ce
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
da ka zo a buɗe ka shiga,
La ilaha illallah.
La ilaha.
sannan annaba ma ta halatta a kansu. Na rantse da zatin Allah aljanna haramun ce annabawa da mursalai su shiga cikinta, sai annabi ya fara shiga sannan ta halatta a kansu.
La ilaha.
Hayya.
Ba annaba ba ne?
Hayya.
Ba annaba ba ne? Me yasa Allah ya togace su?
Sallallahu. Hayya.
Saboda ya fi son wannan annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa?
Kai.
Sai annabi ya riƙe hannun Abdullahi, ya riƙe hannun Amina, ya
Yo Allah na.
Allahu akbar.
janyo wannan jikinsa, ya janyo wannan jikinsa, sai ya tafi da su.
Allahu akbar.
Ka ga mai tara hanyar da Allah ko mai tara wannan hanyar ko akwai shi?
Babu. La ilaha illallah. Ya.
Babu shi.
Ya.
Algafar ta malam.
Allah ya kara lafiya.
Sai itinkari hanyar siraɗin. A rufe yake ba buɗe ba. Sai Jibril ya ce sha miku da miku. Annabi gashi na ku sauri, ku sauri ku buɗe.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai ya zo ya ce a buɗe, za a buɗe?
Kai.
A shafe ku daga mala'iku.
La ilaha illallah.
Shi sa ka ji na ce siraɗin ma nasa ne.
Ah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya fara hawa kowa zai hau.
Gaske.
Baka isa kawo shi ba sai ya hau. Duk girman ka duk darajar ka a gun Allah.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To shine fa zai tinkari wajen. Mala'ikun siraɗin sai su fara salati. Suna hango shi assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba?
Allah.
A buɗe shi sirantarsa kamar gashi ne, tsininsa kamar allura, kaifinsa kamar reza, amma sai a faɗaɗa shi kamar girman Kano.
La ilaha illallah.
Misali ne ma ƙarami.
Na'am Shehu.
A faɗaɗa shi har gajeje. Annabi yana haka da ƙafarsa sai gun fayau.
La ilaha illallah.
Kai.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duhun da yake kan siraɗin wuta ce fa jahannama, jahimu, lazza, saƙara, huɗama, hawiya, sa'ira.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Hawa da gangara ne, hawa da sauka ne siraɗin.
La ilaha illallah.
Ka.
Idan annabi ita ka sai ta buɗe, tana buɗewa sai ta faɗi, ta faɗi, ta iya ganin ka faɗin.
Ya Rasulullahi.
La ilaha illallah.
Yana taka sai ce ya ummi hawo.
La ilaha illallah.
Sai da Amina kenan.
La ilaha illallah.
Alaihi salam.
Ya abi hawo, sai di Abdullahi kenan.
Masu girma. La ilaha illallah.
Ah.
Da Allah ji wannan karatu. Su hau ga annabi a tsakiya, ga baba ga baba.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To kai wancan ka ce wai suna wuta ma saboda baka iya karatu ba.
Ya billah. Ya billah.
Ko ba karatu?
Kawai makaranta.
Ga ta malam, ba ma iyayen annabi waɗanda ma aka tarar da su a Maka suka mutu kafin aiko annabi ƴan wuta ba ne.
To.
Mai Qur'ani ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'as rasula.
Gaskiya ne.
Allah ne fa faɗi wannan, ba za mu azabtar da wata al'umma ba sai mun aiko mata da manzo in ta ki sannan.
Gaskiya ne.
To ba aiko manzon ba, manzon kuma ɗansu ne ma, ƙarewa ƙarewa girma.
Kenan. To. To.
To ba girma ya ƙare ba.
Wallahi an gama.
Ya kare.
Haka annabi zai tafi da su, siraɗin yana naɗewa, yana matsowa, tafiyar shekara 3,500 ne.
La ilaha illallah.
Da za a cilla kibiya a aje min kibiya bindiga.
Na'am.
To ba zamani ba ne? Wa iza ta gayyara zamanu wan nasu ta gayyaru.
Gaskiya ne.
Gaske.
In zamani i canja, mutanen ma suna canjawa. Ai da da kibiya ake auna, to yanzu da bindiga za ka auna.
Sai kuwa.
Ka hau ba ta fau.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba ka ke ba.
Gaske sosai kuwa.
Ta tafi kar ta tsaya sai ta tafiya shekara 3,500, kada iska ta rage ƙarfin tafiya harsashi.
Allah ji kan yaya. Gaske.
Amma ka san taku nawa annabi?
Na'am.
Bakwai.
La ilaha illallah.
Bakwai.
Annabi Muhammad
Adadin yawan siraɗin, adadin takun da annabi.
Gode.
La ilaha illallah.
Ɗaya an cinye ɗaya.
Ya.
Biyu an cinye biyu.
La ilaha illallah.
Uku an cinye na uku.
Kai.
Hudu an cinye na huɗu.
La ilaha
La ilaha illallah.
Biyar an cinye na biyar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shida an cinye na shida.
Kai.
Bakwai ga ƙofar aljanna.
Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
To me ya rage?
Kai.
Babu.
Miyo annabi salati.
Sallallahu
Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Allahumma salli ala sayyidina.
Allah ya ji dan yaya.
Amin.
Allah ya maimaita Madina.
Amin.
Jagora na masoya annabi. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Amin.
Salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afati.
Amin.
Wa taqdi lana biha jami'il hajati.
Amin.
Wa tutahhirna biha min jami'i sayyiati.
Amin.
Wa tarfa'una biha indaka a'la darajati.
Amin.
Wa taballughuna biha qasal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamati.
Amin. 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 Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin. Amin.
Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Amin.
Fatiha.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.